Littafin Taskar Ajali na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Littafin Taskar Ajali, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Budurwa ce, ‘yar kimanin shekaru 19, ma'abociyar kyawu irin wanda ganin farko za ta ruɗa dukkan ɗa namiji da ya arba da ita, musamman a cikin irin wannan shiga da ta yi ta ratso tsakiyar kasuwa. Riga da wando ne na fatar damisa matsatsu ta sanya, waɗanda suka bayyana dukkan kyakkyawar siffar jikinta. Kuma a bayanta ta ratayi wata zabgegiyar takobi. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan budurwa ka tabbatar da cewa jaruma ce, domin tana da ƙira irin ta sadaukai. Ta ɗaura dogon gashin kanta mai ƙyalƙyali ya zuba a bayan kafaɗarta har bisa mazaunanta. Tsananin kyawunta da kwarjininta ne ya sa gaba ɗaya jama'ar da ke cikin kasuwar suka tsayar da harkokinsu suka zuba mata namujiya. Kai, wasu ma 'yan kasuwar ba su san sa'ad da suka ringa tsallake hajarsu ba, suka rinka binta a baya domin ta tafi da imaninsu. Ba wai maza ba, hatta mata masu siye da masu siyarwa watsar da komai suka yi suka rinka bin wannan baƙuwar budurwa a baya don kawai su san ko ita wace ce da kuma abin da ya kawo ta cikin wannan kasuwa. Dama a guje wannan budurwar ta faɗo cikin kasuwar, sannan ta tsaya cak ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ga dukkan alamu dai wani ko wata ta biyo a fusace. Tana neman inda ta shiga amma bata gani ba. Don haka sai ta sake nausa cikin kasuwar. Da sauri ta ringa leƙa cikin rumfuna-rumfuna da lunguna-lunguna na cikin kasuwar. Duk da cewar ta ga jama'a sun biyo bayanta da yawa, ko kaɗan bata damu ba, ita dai ƙoƙarinta shine ta ga wanda take nema ruwa a jallo, amma ko alamunsa bata gani ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan. Ko da ta ga ta karaɗe kasuwar gaba ɗayanta har tsawon kusan sa'a ɗaya da rabi ba labari, kuma jama'a sun yi cirin-cirindi a bayanta, sai ranta ya ɓaci ainun. Bata san sa'ad da ta yunƙura ba, ta kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa, tana mai zara takwabinta. Kafin ka ce wani abu, tuni an tattake kayayyakin jama'a tamkar yaƙi ake yi, kuma kowa ya watse, kasuwar ta yi tsit tamkar mutuwa ce ta gifta. Tsananin shirun da ya wanzu ne ya sa jarumar ta jiyo sautin numfashin mutum a cikin wani dogon durom na ƙarfe wanda ke cike da ruwa. Shi dai wannan ruwan durom ɗin ruwa ne na ƙazanta wanda ake wanke kwanukan abinci da shi a kusa da rumfar da ake siyar da abinci. Ko da jarumar ta jiyo numfashin mutum a cikin wannan durom, sai ta daka tsalle sama ta dira akan durom ɗin tana mai raba ƙafafunta a kansa. Duk da cewar bakin durom ɗin siriri ne matuƙa, amma ko girgiɗin faɗuwa ba ta yi ba. Kawai sai ta sunkuya ta tsoma hannunta cikin ruwan, take ta ji ta kama gashin mutum, ai kuwa sai ta finciko shi sama. Yana mai ƙwala ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji. Take ta ƙwala shi a ƙas, yana jiƙe sharkaf ya sake kurma ihu a lokacin da ya ji kamar ƙashin bayansa ya karye. Ba wani ba ne face matashin saurayi ɗan kyakkyawa wanda shekarunsa ba za su haura 23 ba. Ko da wannan saurayi ya ga wannan jaruma ta dirfafo shi riƙe da takobi tsirara, sai ya zube ƙasa a gabanta, ya kama tuba yana cewa ta yi masa rai. A lokacin da jikinsa ya kama kyarma, a daidai wannan lokaci ne mutanen kasuwar suka fara dawowa, nan da nan suka taru wajen, suka yi musu ƙawanya suna kallon abin da ke faruwa cikin al'ajabi. Budurwar ma'abociyar kwarjini ta iso dab da saurayin, ta ɗora kaifin takwabinta akan wuyansa, take gumi ya karyo wa saurayin. Sa'ad da ya ji kamar Ya saki fitsari a wandonsa, sannan ta dube shi ta ce, "Ina abin da ka sata a cikin jakar guzirina?" Jikin saurayin na kyarma ya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa ya fiddo wata guntuwar jemammiyar fata wacce ke nannaɗe ya miƙa mata. Cikin hanzari budurwar ta amshe, ta buɗe jakar guzurinta ta sa a ciki, sannan ta cire kaifin takwabinta daga kan wuyan saurayin. Ko da ganin haka sai saurayin ya yi doguwar ajiyar zuciya, kuma fuskarsa ta faɗaɗa da murmushin murna bisa ganin cewar jarumar ta ƙyale shi bata kashe shi ba. Kawai sai ya miƙe tsaye zumbur, ya juya da baya ya falfala da gudu zuwa wani ɓangare daban na kasuwar. Yana cikin gudun ne ya ga wannan budurwar jaruma tsulum a gabansa. Cikin tsananin kaɗuwa ya yi tirjiya a gabanta, ya dube ta cikin alamun tsananin tsoro ya ce, "Tun da dai na baki abin da na satar miki, ki yi mini rai don girman iyayenki, kada ki kashe ni." Ko da jin haka sai jarumar ta yi masa murmushi lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta ta ce, "Ba kashe ka zan yi ba, amma dole ne ka amsa waɗansu tambayoyi daga gare ni tunda kana biye da ni tun daga birnin Misira har izuwa nan birnin Yemen. Ƙasashe uku muka ƙetare cikin teku, duk jirgin da na shiga kai ma sai ka shiga, ashe akwai abin da kake so a wajena. Ina da kuɗaɗe masu yawa a cikin jakar guzurina, amma ko dinare ɗaya baka ɗauka ba, sai ka ɗauki abin da ya fi dinarin daraja, kuma ya fi duk wata dukiyar a wannan duniya. Dole ne na san dalilin kuma na san wanda ya turo ka, wataƙila sanin hakan ya kai ni ga samun nasarar gano inda nake nema. Ko da wasa kada ka yi tunanin guduwa daga hannuna ko kuma ka yi mini ƙarya bisa abubuwan da zan tambaye ka, domin yin hakan daidai yake da siyar da ranka. Ka sani zan iya shaftara maƙogwaron bil'adama da kaifin takobina kamar yadda kullum ake yanka kaza ko naman miya a kasuwa. Ni da kai duk na san cewa muna jin yunwa, don haka ka biyo ni mu je mu nemi abinci mu ci domin mu sami nutsuwa." Ko da gama faɗin hakan sai jarumar ta juya ta nufi cikin kasuwa cikin razana da ɗari-ɗari saurayin ya bi ta a baya kamar a ce ƙyat ya saki gudawa a wando. Su kuwa jama'ar kasuwar wannan karon sai aka rasa wanda zai sake bin bayan wannan budurwa saboda an razana da ita ainun bisa ihun da ta yi a wancan karon wanda ya zamo sanadiyar tarwatsa kasuwar gaba ɗaya. Kai tsaye jarumar ta nufi rumfar wata mata mai siyar da abinci. Jama'a suka rinƙa ratsewa suna ba ta hanya har suka shiga cikin rumfar. Ita da saurayin suna shiga sai gaba ɗayan jama'ar da ke zaune bisa kujeru suna cin abinci suka tarwatse suka gudu suka bar abincinsu alhalin ba su gama cin ba. Wasu ma a nan suka bar takalmansu da 'yan kayayyakinsu. Ita kuwa matar mai rumfar sai ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta a gabanta. Matar ta ce, "Ki yi mini rai, zan baki gaba ɗaya cinikin yau." Ko da jin haka sai jarumar ta yi sauri ta kama kafaɗun matar ta tashe ta tsaye ta dube ta cikin alamun tausayawa ta ce, "Ni ba 'yar fashi ba ce, abinci muka zo siya mu ci, kuma sauran kwastomominki ma da suka gudu ba su biya ki kuɗaɗe ba sakamakon firgita da ni zan biya ki kuɗin abincinsu. Ki kwantar da hankalinki, ni ba mai cutarwa ba ce." Ko da gama faɗin hakan sai jarumar ta je ta zauna akan wata kujera da ke ƙarƙashin wani tebur mai kujeru biyu kacal. Shi ma saurayin sai ya zauna tare da ita, amma har a sannan akwai alamun tsoro a tare da shi. Mai abincin ta dubi jarumar ta ce, "Ya shugabata, wani irin abinci zan kawo miki?" Jarumar ta yi murmushi ta ce, "Sunana Yazirina bin Salmara, kar ki ƙara bani girma domin ba ni da wata sarauta ko wata ɗaukaka. Shinkafa da kaza za ki kawo mini, amma shi abokin tafiyar tawa ban san abin da yake so ya ci ba." Cikin nutsuwa mai abincin ta dubi saurayin ta ce, "Kai kuma fa?" Saurayin ya yi murmushi cikin yaƙe ya ce, "Sunana Mujahid Ibni As-Sudusi, ni ma ki kawo mini irin abincin da abokiyar tafiya ta ta buƙata." Ko da jin haka sai jaruma Yazirina Ta yi wa Mujahid wani irin murmushi na mugunta, ta ce, wato kaga banza za ta faɗi. Za ka kwashi bati shine kai ma ka ce a kawo maka kaza. To ka sani bayan cin kaza akwai cin kwakwa a gaba. Cikin razana Mujahid ya zaro idanu ya ce, me kike nufi da cin kwakwa? Yazirina ta ce, kar ka damu, lokaci zai baka amsa. Nan da nan aka kawo musu shinkafa da kaza dafaffiya, kowa farantinsa daban, kuma aka kawo musu ruwan inibi a cikin tambula da kofuna guda biyu suka kama kintsa cikinsu. Mujahid ya buɗe cikinsa ya yi ta zura abinci har sai da ya ƙoshi, ya yi gyatsa, amma duk da haka bai rage ko fiffiken kaza ba. Duk da cewar kazar ƙatuwa ce sosai, sai mutum yana da matuƙar cin abinci yake iya cinye rabin wannan kaza. Ita kuwa Yazirina kaso 1 cikin kaso 4 na kazar ta cinye. Shinkafar ma cokali 3 ta yi kawai. Ita ma kanta ta yi mamakin yadda Mujahid ya cinye gaba ɗaya abincinsa. Nan take Yazirina ta buɗe jakar guzurinta ta fiddo da kuɗi ta biya abincin da suka ci ita da Mujahid, sannan ta biya na kwastomomin da suka gudu kamar yadda ta yi alkawari. Kawai sai ta dubi Mujahid ta ce, zo mu tafi. Maimakon Mujahid ya bi ta da sauri, sai ya tsaya yana son ya tambayi mai abincin ya ce ta bashi wani abu daga cikin kuɗin da Yazirina ta bata. Kawai sai ya ji Yazirina ta kamo wuyan rigarsa ta baya ta finciko shi, ba shiri ya bi ta a baya. Da sauri suka fice daga cikin rumfar. Ko daga nan haka sai mai abinci ta daka tsalle sama ta kama rawa saboda murna bisa ganin cewa kuɗaɗen da Yazirina ta bata ya kai adadin cinikinta na mako guda. Al'amarin da ya baiwa Mujahid mamaki kenan, ya dube ta a ɗan tsorace ya ce, wai shin ina kike son zaki kai ni ne? Ni fa ban san ko ina ba a garin nan, kuma ban san kowa ba. Ko da jin haka sai Yazirina ta juyo a fusace ta cakumi wuyan rigarsa da hannu ɗaya ta ɗaga shi sama, sai gashi ƙafafunsa na wutsul-wutsul a sama tamkar silan kara ta ɗaga. Sannan ta ɗaga kanta sama ta dube shi ta ce, kai tsohon ɓarawo, kada ka raina hankali. Gaba ɗaya ƙasashen da ke nahiyar nan ka san cikinsu da wajensu kamar yadda ka san yunwar cikinka, saboda ƙwarewarka a iya sata. Kana zaton ban san ka ba ne? Kai ne ka sace hular sarautar sarki Atman bin Ka'ab na birnin Kisra. Kai ne ka sace dukiyar attajiri Katabdata bin Al-Aswad na birnin Sham, kuma kai ne ka sace lemar sarauniya Ikilera bin Aslam ta birnin Hindu, kuma Boka Kaisus bin Alkama ka baiwa dukkan waɗannan abubuwan uku. Ya biya ka ladanka. Yau kusan shekara 5 kenan kana aiki a ƙarƙashinsa, yana baka sa'a akan sana'arka ta sata. A halin yanzu duk faɗin duniyan nan babu wani ɓarawo da ya kai ka shahara, ɗaukaka da tarin dukiya. Tana gama faɗin haka ne sai ta dire shi ƙasa lokacin da jaruma Yazirina sunan a jawabinta. Sai gumi ya tsatsafo wa Mujahid saboda tsananin mamaki da firgita da ya yi, saboda yanzu ne ya tsorata sosai da al'amarin Yazirina. Ya gane cewa tabbas ta cika Umar bokanya, domin in bata kasance haka ba babu yadda za a yi ta san wannan sirri nasa. To fa, ni ma na yi mamakin wannan saurayi Mujahid da kuma mamakin satar da ya tafka. Mujahid ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan ya dubi Yazirina cikin nutsuwa ya ce, wace ce ke? Me kike da buƙata a wajena yanzu? Ko da jin waɗannan tambayoyi sai Yazirina ta buɗe baki da nufin ta ce wani abu, amma sai ta fasa sakamakon jiyo takun sawayen mutane da gudu an durfafo inda suke daga kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa. Cikin hanzari Yazirina ta zara takobinta tana mai gyara tsayuwarta. Nan da nan sai ga dakarun su mame cikin shigar baƙaƙen tufafi riƙe da takuba tsirara, su da yawa sun taru a wajen suka yi wa Yazirina da Mujahid ƙawanya. Ko da ganin wannan dakarun su mame sai Mujahid ya firgita ya murza wata 'yar ƙaramar laya da ke wuyansa, take ya ɓace ɓat daga wajen tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Ita kuwa Yazirina ko gizo ba ta yi ba, sai aka kama kallon kallo tsakaninta da dakarun su mamen. Ya zama na cewa su ba su afka mata ba, ita ma ba ta afka musu ba. Kwatsam sai ta ga dakarun su mamen sun buɗe hanya, sai ga shugabansu ya ratso ta cikin tsakiyarsu ya zo kan gaba dab da ita ya tsaya, suka kura wa juna idanu.
Wani shirgegen ƙato ne mai manya-manyan damatsa, ga tarin layu da guraye na tsafi a sassan jikinsa. Wata zabgegiyar adda ce a hannunsa, ya saɓo ta bisa kafaɗarsa ta hagu. Yana da ƙwala-ƙwalan idanuwa jajaye game da murtuƙeƙen gashin baki a ƙasan hancinsa. Bayan an yi kallon kallo tsakanin shugaban dakarun Sumamen da jaruma Yazirina na kamar tsawon daƙiƙa 10, sai shugaban dakarun ya daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, idan kina son ranki ki ba mu wannan jemammiyar fata da ke cikin jakarki ta guziri." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai ko shi mai gidan naku da ya turo ku ku zo ku karɓa ya san cewa bai isa ya raba ni da ita ba, amma masu iya magana sun ce inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Idan har kai da waɗannan ƙananan ƙwari naka kuna ganin cewa za ku iya karɓar wannan fata, to ku gwada ku gani." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Yazirina ta ciro jakar guzurinta daga kafaɗarta ta daka tsalle sama tamkar an harbota daga cikin baka. Ta isa saman wata doguwar bishiya da ke gefen hanya, ta rataye jakar a jikin reshe guda, sannan ta nuna gaba ɗaya sauran yaran nasa da suka yi mata ƙawanya ta ce, "Idan har ɗayanku ya sami nasarar taɓa waccan jakar guzuri tawa, to zan miƙa muku kaina ku kama ni cikin ruwan sanyi ku kai ni wajen shugaban naku, don na san yana buƙata ta a raye." Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya daka wa yaran nasa tsawa ya ce, "Me kuke jira? Maza ku ɗauko mini jakar mana." Kafin ya gama rufe bakinsa tuni sun ruga zuwa kan bishiyar, su duka sun kama fara hawa. Kawai sai Yazirina ta ƙura musu idanu tana murmushi, sai da ta bari saura ƙiris su kai kan reshen da jakar take sai ta nuna jakar da hannunta na hagu. Take jakar ta baro kan reshen ta dawo tsakiyar filin wajen ta tsaya a sama cikin gajimare. Ko daga nan haka sai shi ma shugaban dakarun Sumamen ya yi nuni da babban ɗan yatsansa na hagu zuwa ga jakar domin ya sako da ita ƙasa, amma sai jakar ta ƙi sakowa. Jikinsa ya kama karkarwa, zufa ta rinƙa karyo masa, ya ji wani irin mugun zafi na shiga dukkan sassan jikinsa. Sai ga tururin hayaƙi na fita ta cikin dukkan ƙofofin ƙirjinsa. Babu shiri ya sake hannunsa ƙasa ya faɗi ƙasa yana haƙi kamar ransa zai fita. Ko da ganin abin da ya faru sai jaruma Yazirina ta ƙyalƙyale da dariya lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta ta dubi shugaban dakarun Sumamen tana mai buɗe hannayenta mai riƙe da takobi ta ce, "Tun da dai yanzu mun jarraba ƙarfinmu na sihirin tsafi, nawa ya fi naka, zai fi kyau mu jarraba ƙarfin dantsanmu da na iya yaƙi domin mu bambance tsakanin aya da tsakuwa." Tana gama faɗin hakan sai ta ruga zuwa kan shugaban dakarun tana mai ɗaga takwabinta sama. Sai yaran nasa suka afka mata da nufin su yi mata rubdugu, amma sai ta tarwatsa su da ƙarfin tsiya ta samarwa kanta hanya. Kawai sai gani suka yi ta yi sama ta doki ƙirjin shugaban nasu da ƙafarta guda. Duk da tsananin ƙarfi da jarumtaka irin ta shugaban nasu sai da ya yi baya taga-taga sau uku kamar zai faɗi ƙasa, amma sai ya tsaya cak. Ya ƙura wa Yazirina idanu cikin tsananin mamaki saboda ita ce jaruma ta farko a cikin dukkan jaruman da ya fafata da su wacce ta sami nasarar sa shi ya yi motsi sakamakon bugunta. Komai ƙarfin naushin ƙato ko bugunsa, walau da hannu ko ƙafa, yana iya shanye shi ya girgije jikinsa tamkar shafa shi aka yi, amma yau gashi ya mace ta yi masa bugun da in ba don yana da matuƙar jurewa ba da sai ya baje ƙasa. Ita kuwa jaruma Yazirina firgita ta yi da ta ga shugaban dakarun ya shanye dukan nata, saboda duk wanda ta yi wa irin wannan komai girmansa take ke faɗuwa ƙasa yana aman jini, wani ma sanadiyyar ajalinsa kenan. Take ta sha jinin jikinta ta san cewa lallai yau ta haɗu da jarumi ƙwarai. Nan take dakarun Sumamen suka sake yin ca akan jaruma Yazirina, aka yi ruguntsumi saboda Aka yi ruguntsumi da sabon yaƙi. Ya zamana cewa suna kai mata sara da suka ta ko ta ina, tana karewa gami da mai da martani. Shi kuwa shugaban dakarun yana can gefe ɗaya yana zuba idanu yana nazarin irin yanayin yaƙinta da ƙwarewarta. Mujahid da ya ɓace da sihirin tsafinsa na tsaye a can bayan shugaban dakarun sumamen, shi ma ya zuba idanu yana kallon wannan gumurzu da ake yi. Yana al'ajamin irin jarumtakar jaruma Yazirina. Kawai sai ya ga shugaban dakarun ya juya ya dube shi ya ce da shi, kada ka tafi ko ina, idan muka gama da ita zan kai ka wajen shugabanmu, yana son ya gana da kai. Yana gama faɗin hakan sai ya juya ya ci gaba da kallon gumurzun da ake yi. Shi ko ɓarawo Mujahid hantar cikinsa ce ta kaɗa saboda tsoro, kuma takaici ya kama shi ya ce a cikin ransa, yanzu ni ashe ma taƙamar banza nake yi, tunda ina ganin cewa Boka Kaisus bin Alkama ya tsuma ni da sihirin tsafi da babu mai irinsa, ashe akwai wanda suka wuce saninsa. Wohoho, bala'i ba a sa masa rana, kuma dole ne a yabi gwani, domin duk inda jaruma Yazirina ta sa gabanta a cikin dandazon dakarun sumamen sai dai kaga maza na zubewa ƙasa tamkar ana sassafe a gona. Jinin dakarun kuwa ya rinka feshi da fallatsi, ihunsu da kururuwarsu ta cika filin wajen gaba ɗaya saboda ƙarfin saran da take musu kuwa. Duk sara guda sai dai kaga hannu ko ƙafa ta guntule gaba ɗaya. Idan aka faɗa ta sari mutum sai dai ta tsarge shi gida biyu. Duk da cewa a wannan wuri da ke wannan masifaffen yaƙi gidajen mutane ne tsiraru ne, amma kowa ya banko ƙofar gidansa domin zaton da ake yi yaƙi ne ya ɓarke a ƙasar. Lokacin da shugaban dakarun sumamen ya ga irin mummunar ɓarnar da Yazirina ke yi wa yaransa, tana yi musu kisan gilla, sai ya fusata ainun, jikinsa ya kama kirma, bai san sa'ad da ya taƙarƙare ba, ya kwarara uban ihu wanda ya sa ita kanta jaruma Yazirina sai da ta firgita ta daina kai hari. Su kuwa yaran nasa gaba ɗayansu faɗuwa ƙasa suka yi. Wani irin ihu ne da ke ɗauke da wata irin kuwa mai razana dodon kunne, hatta sauran jama'ar gari da suka ɓuya cikin gidajensu sai da suka toshe kunnuwansu da hannayensu saboda ji suka yi kamar za su kurmanci. Mujahid kuwa dunƙulewa yayi a ƙasa ya toshe kunnuwansa har hawayen wuya suka zubo masa tamkar an cusa masa barkono a cikin idanun. Yazirina ce kaɗai bata ji wani raɗaɗi ba a kunnenta da ita da Najib. Amma su ma dakarun sumamen ɗimaucewa suka yi. Ko da faruwar hakan sai shugaban dakarun ya ɗaga wannan shaftadariyar adda tasa sannan ya falfala da gudu zuwa kan Yazirina. Sautin takun sawayensa tamkar na giwa waɗanda suka haifar da ƙaramar girgizar ƙasa. Ko da Yazirina ta ga wannan gabjejen ƙato ya yunƙuro a guje cikin mugun nufi, sai ita ma ta rugo zuwa gare shi. Ai kuwa suna haɗuwa suka kacame da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Hatta Mujahid da sauran dakarun sumamen da suke raye kuma suke cikin lafiya sai da suka kamu da tsananin mamaki domin ba su taɓa ganin gumurzu ba irin wannan na jaruman da suka ƙware ainun a iya yaƙi kuma suka da tsananin jarumta haka. Sai da Yazirina da shugaban dakarun suka shafe rabin sa'a suna wannan baƙin artabu ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya fusata kowannensu kenan suka sauya salon faɗa, ya zama na cewa sun haɗa da ƙarfin damtse suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Take labari ya sauya, suka fara haɗa wa juna jini da majina. Amma duka a banza, domin kowannensu na iya shanye dukkan dukan kowa, kuma hakan bai sa kuzarinsu ya ragu ba. Ana cikin haka ne sai ga rundunar dakarun birnin su da yawa, ninkin dakarun sumamen sau 10 bisa dawakai riƙe da muggan makaman yaƙi sun durfafo wajen a sukwane.
Ko daga nan su sai jaruma Yazirina ta ɓace ɓat daga gaban shugaban dakarun Sumamen, ta bayyana tsulum a gaban Mujahid, ta dafa kafaɗarsa, take suka sake ɓacewa tare. Shi ma shugaban dakarun Sumamen yana hango waɗannan dakaru na sarkin birnin Yemen sun durfafo su, sai ya haɗa hannayensa biyu, take wata irin guguwa ta kewaye su, shi da dukkan yaransa, ƙura ta lulluɓe su. Lokacin da dakarun birnin suka iso, tuni ƙurar ta lafa, amma ko mutum ɗaya jal ba su gani a wajen ba. Duk da cewa sun hango gawarwaki da ke nesa gami da jinin da ya malala gami da sassan jikin bil'adama da ya bazu, sai gashi ko ɗigon jini babu a wajen, tamkar ma ba a taɓa yin wani yaƙi a wajen ba. Al'amarin da ya yi matuƙar ɗaure musu kai kenan, suka fara tunanin cewa duk yadda aka yi ba mutane ba ne suka yi wannan yaƙi, aljanu ne. Nan dai suka kaɗa linzamin dawakansu suka juya da baya da gudu suka koma can fadar sarki. Fadar sarki a cike take da fadawa gami da mutanen gari. Sarki Ubayu bini Ikirima na zaune bisa karagar mulkinsa, bokansa Matawus bini Ashashahab na zaune a hannun hagunsa, sai ga waɗannan dakaru sun shigo cikin fadar ana ba su hanya. Ko da suka iso kusa da sarki, sai suka zube ƙasa bisa gwiwoyinsu suka yi gaisuwa. Shugabansu da ke kan gaba sai ya ɗago kai ya cire hular ƙarfen da ke kansa, ya dubi Sarki Ubayu cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, kamar yadda ka umarce mu da mu je mu kamo maka wannan baƙuwar jaruma da ta shigo garin nan game da ɓarawo Mujahid. Mun bi su har cikin kasuwa ba mu gansu ba, sai a can cikin gari muka hango baƙuwar jarumar tana masifaffen yaƙi da waɗansu dakarun su mame, amma kafin mu isa gare su, da ita da su duk sun ɓace ɓat, tamkar ba su taɓa wanzuwa a wajen ba. Alhalin daga nesa mun hango gawarwaki da jini face-face a ƙasa. Hakan ne ya tabbatar mana da cewa wannan baƙuwar jaruma da mutanen da ta yaƙa ba mutane ba ne, aljanu ne." Ko da jin wannan batu sai Boka Matawus ya taru numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai sarkin yaƙi, ka yi kuskure. Kai sarkin yaƙi, ka yi kuskure. Baƙuwar jaruma da abokan yaƙinta mutane ne kamar ka, ba aljanu ba ne. Tsananin ƙarfin sihirin tsafinsu ne ya sa kuka ga hakan. Boka Matawus ya miƙe tsaye daga kan kujera da yake zaune ya dawo gaban Sarki Ubayyu ya risina, sannan ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa ba wata bace wannan baƙuwar jaruma face Yazirina bin Salmara, 'yar bokan da kafin ya bar duniya babu wanda ya kai shi tarin sirrikan tsafi, kuma babu attajirin da ya kai shi yawan dukiya." A lokacin da cutar ajali ta kama Boka Salmara ya tabbatar da cewa mutuwa zai yi ba da daɗewa ba, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, saboda ba shi da ɗa bare jika, kuma ba shi da mata, don haka yana mutuwa a banza wani bokan zai gano inda dukiyarsa take ya mallake ta. Bisa wannan dalili ne Boka Salmara ya sa aljanu suka kwashe gaba ɗayan dukiyarsa suka kai ta can wani kogon dutse wanda ake yi wa laƙabi da Taskar Ajali. Masana tarihin wannan kogon dutse sun tabbatar da cewa fiye da shekaru 3000 baya babu wanda ya san hanyar da za a bi a je inda wannan kogo yake, kuma kogo ne wanda babu komai a cikinsa face tarin dukiya ta zinare, lu'u-lu'u, jauhari, murjani da sauran duwatsu masu daraja, waɗanda aljanu ke satowa daga sassan ɓangarori na duniya suna kaiwa can suna ɓoye su tun daga farkon wanzuwar duniya kawo yanzu. Su kansu aljanun da suke kai wannan dukiya zuwa kogon Taskar Ajali a makance suke shiga dajin kuma su fito a makance, domin duk wanda ya shige shi idanunsa a buɗe to ya daina gani kenan har abada. Tsananin mugunta ce ta sa aljanun suka rinka kai dukiya zuwa Taskar Ajali saboda kawai ba sa son waninsu ya mallaki dukiyar kwatancin irin tasu ko ta iyayen gidansu. Inda za a ce su koma zuwa Taskar Ajali idanunsu a buɗe, ba za su iya gane hanyar ba. Dama ƙarfin sihirin tsafi kaɗai ake zuwa wajen. Boka Salmara ya gano cewa shi wani ko jininsa zai iya zuwa Taskar Ajali idanunsa a buɗe, kuma har ma ya sami nasarar zana taswirar zuwa can ɗin, amma Da ya ga cutar ajali ta kama shi, sai ya yanke shawarar ya kai tasa dukiyar zuwa can yadda babu mai iya mallakar ta har abada. Sannan kuma sai ya raba taswirar zuwa kaso uku. Kaso na farko na taswirar ya bar shi a jikin jemammiyar fatar dabba. Kaso na biyu sai ya zana shi a gadon bayan wata yarinya 'yar shekara 9 a duniya wacce ta kasance hadimarsa ce. Ita dai wannan yarinya ana kiranta da suna Salira. Asalin Salira tsintar ta Boka Salmara ya yi tun tana jaririya a wani daji inda aka tara waɗansu fatake aka kashe su aka kwashe dukiyarsu. Boka Salmara ya zo giftawa ne ya hango Salira tana ta tsala kuka irin na jarirai, har ya gifta ta sai tausayi ya faɗo masa a rai ya dawo ya ɗauke ta. Daga wannan rana ya ci gaba da renonta, amma sai ya baiwa wata farkarsa tana shayar da ita. Ita kuwa wannan farka tasa ana kiranta da suna Basma. Sai da Basma ta shafe shekara 3 tana renon Salira, ya zamana cewa ta shaƙu da ita tamkar ita ce ta haife ta, amma dare ɗaya Boka Salmara ya zo ya raba ta da ita. A wannan rana Basma ta yi kuka kamar ranta zai fita, kuma babu irin roƙon da bata yi wa Boka Salmara ba akan ya bar mata Salira, amma ya ƙi. Kawai sai ya tafi da Salira zuwa gidansa ya ci gaba da renonta, kuma ta zama kamar tafinta a tsakaninsa da aljanun da suke yi masa hidima. Ya zama na cewa tana taimaka masa matuƙa a harkokinsa na tsafi, amma har tsawon shekara 6 bata taɓa fita ba daga cikin gidansa tun daga ranar da ya kawo ta. Sau ɗaya a cikin wata guda Boka Salmara ya amince wa Basma ta zo gidansa ta ga Salira, kuma bai taɓa yarda ta kusance ta ba, sai dai su ga juna daga nesa. A watan ƙarshe da Basma ta kawo ziyara ne zuwa gidan Boka Salmara, bayan ta ga Salira zuciyarta ta yi fari, sai ta juya da nufin ta fice daga cikin gidan. Kawai sai ta ji Boka Salmara ya kira sunanta. Cikin mamaki ta tsaya kuma ta juya ta fuskance shi, saboda rabon da ya kira sunanta ma tsawon shekara 6 kenan tun daga ranar da ya raba ta da Salira, bare wani abu ya shiga tsakaninsu. Kawai sai ta ji Boka Salmara ya kama hannunta ya ja ta zuwa can cikin ɗakinsa na tsafi. Ashe kamuwa yayi da tsananin buƙatarta, don haka a wannan lokaci hankalinsa ya ɗan gushe, bai san sa'ad da ya aikata cikin ɗakin tsafinsa ba. Ya kawar da buƙatar tasa. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji rabin jikinsa ya shanye, ashe ya karya tasirin tsafin nasa ne bai sani ba. Ko da ya gane hakan sai ya kurma uban ihu kuma ya fashe da kukan baƙin ciki a yayin da nadama ta zo masa. Al'amarin da ya razana Basma da Salira kenan. Salira ta fashe da kuka tana mai tambayarsa ta ce, ya kai abbana, ina dalilin wannan kuka naka? Wai shin ma menene dalilin da yasa ka nisanta ni da wannan mahaifiyar tawa? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Salmara ya dubi Salira cikin alamun tsananin tausayi ya ce, ya ke ‘'yata, ki gafarce ni bisa abin da zan gaya miki yanzu, domin wani babban sirri ne wanda ban taɓa gaya miki ba. Kafin haka ina son ki sani cewa daga yau duk sirrikan tsafi na sun mutu. Ba zan iya yin komai ba da ƙarfin sihirin tsafi face abu guda. Wannan abu kuwa shine zan iya kwashe duk dukiyata da na mallaka na kai ta can kogon taskar ajali. Wannan dukiyar tawa zan kai ta can ne saboda babu wanda zai iya amfanar ta face ni kaɗai ko kuma jinina. Ke ba jinina ba ce, tsintarki na yi a dajin. An kashe iyayenki da dukkan jama'arku. Ke ce kaɗai kika tsira da rayuwarki, kuma a wannan lokaci kina jaririya. Ko da jin wannan batu sai idanun Salira suka zazzaro, ta cika da tsananin mamaki game da ɗimbin baƙin ciki, kuma ta ji ta tsani komai da kowa. Kawai sai ta fashe da kuka. Boka Salmara ya ce, waccan da kike kallo a matsayin mahaifiyarki kuwa ba ita ce mahaifiyarki ba, amma ta shayar da ke kuma ta raine ki har tsawon shekaru 3. Daga nan na karɓe ki daga hannunta na ci gaba da renonki kawo zuwa yanzu da kika cika shekara 9 a duniya. Ya ke Salira, ki sani cewa rayuwata ta zo ƙarshe. Nan da cikar kwanaki kaɗan zan mutu na barki, amma ki sani cewa ba za ki taɓa wulaƙanta ba a duniya, domin za ki sami ɗaukaka da arziki mai yawa, amma za ki nisanta da kowa da dukkan mutane.
Kuma za ki yi rayuwa ne a wurin da ɗan adam bai isa ya je ba, komai hatsabibancinsa, kuma aljanu ne za su rinƙa yi miki hidima. Sai kuma tsirarun bayi na bil'adama da za ki iske su a can, waɗanda dama can ni ne na tanade su domin ki. Ko da Boka Salmara ya zo nan a jawabinsa, sai Salira ta rungume shi ta sake fashewa da matsanancin kuka, da ƙyar ya rarrashe ta ta yi shiru. Sannan ya janye ta daga cikin jikinsa, ya dubi Basma ya ce,